الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب الزكاة في المعادن. Babin da ya zo na bayanin zakka a cikin ma'adinai, albarkatun kasa. Ma'adinai kenan ko? Ai Bahaushe ya san aka ce ma'adinai, ya san ma'adinai ko? Abubuwan da ke arzikin da ke fitowa banda shuka fa, banda gona da menene. Fetur? Ai ba fetur kada ne ma'adinai. Kamar fetur ha. قال حدثني يحيى عن مالك عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن غير واحد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قطع لبلال بن الحارث المزني معادن القبلية، وهي من ناحية الفرع، فتلك المعادن لا يؤخذ منها إلى اليوم إلا الزكاة. وأن إمام مالك ya kafa hujja ne da wannan hadisin don ya tabbatar da zakkan ma'adinai. Sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hiya anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qata'a li Bilal ibn al-Harith al-Muzani, wani sahabi sunan shi Bilal ibn al-Harith al-Muzani, ma'adin al-Qibaliya, ma'adinai daga Qibaliya, wani ƙauye ne cikin ƙauyukan Madina. Halifa shugaba yana da iko ya ce to wannan gonar ko wannan abin nan gandun ko wannan menene an bawa ne, ya je yana fa'idantuwa da shi da wannan abin, saboda dukiya ce ta musulmai, inda limamin musulmai ga ya dace zai iya amfani da wajen, ba nuna fin ƙarfi ba ruwa. E, shugaba baya ɗaukan abubuwa shi kansa, saboda in Allah ya baka ɗaukaka kana hakura ne da wannan. To sai rayuwa ta yi tafiya, ta yi tafiya, ta zo ɗaukakar da komai da Allah baka ba zai wadatar da kai ba, sai ka tara kuɗi. To garin tara kuɗin shine rayuwar duk ta rikice ma kowa. Mutum ya samu dama dukiyar ƙasa na karkashinsa, ba zai ɗauki abin da zai wadatar da shi da 'ya'yansa da jikokinsa ba, a'a, zai ɗauki komai ne ko da ba zai mishi amfani ba, don zuciyarsa ba za ta iya hakura ta gani ta yi haƙuri ta wuce ba don ta samu lada a lahira ba. A'a, wannan ba shi gaban kowa. Zance mutum ya samu lada ranar lahira ko imaninsa ya yi daidai ba shi gaban shi. A'a, ya za a yi a tara dukiyar, saboda shi ma kujeran bai hauta ba sai da ya kashe kuɗi, sai da ya kulle-kulle, sai da ya menene da menene. Kuma kujerar da baka hauta ba sai da kashe kuɗi, kuma baka son ka sauka. Hawa kujerar sai ka kashe masa kuɗi, rashin son saukan ma sai ka kashe masa kuɗi. To yaushe kuɗi zai wadatar da mutane? Akwai wanda zai tuna da imanin shi ce wannan abin a bar shi. To shi ya haifar da duk abin da kake gani ana ciki a rayuwar duniya. To haka kuma kowa zai ta yi, ba wanda bukatarsa za ta biya har aje a hadu da Allah. To sa'an nan kuma matsala ta zama wata aba daban kenan. Eh, to wannan shi manzo Allah ya ce kai an baka wannan, je ka kai ta amfani da shi. Rijiyar man fetur ne, kuza ne, dalma ce, ko menene dai an baka, je ka. To shine Imam Malik kafa hujja ya ce har zuwa lokacin da Imam Malik ke magana ana ba da zakkan wannan ma'adini din. To shine ana hujja ce kan ana ba da zakkan ma'adinai kenan ko? Ma'ana in an ba shi rijiyar mai zai fitar da zakka a ciki? Zai fitar ko ba zai fitar ba? To wa ke cirewa? Ana fitarwa? Eh? Eh? Haraji daban, zakka daban. Az-zakatu an-numu, ma'ana kuɗin da ka cire ka ba da zakka ɗin zai sa albarka dukiyar taka ta samu albarka. Haraji kuma ba haka yake ba. Khudh min amwalihim sadaqatan, sai ce me? Tutahhiruhum, ka tsarkake su, ka tsaftace su, ka cire duk abin da bai, wa tuzakkihim biha.
Wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Qala Malikun, Imam Malik ya ce, ara wallahu a'lam, ina gani Allah shi an masani, Allah yu'khadhu min al-ma'adini mimma yakhruju minha shay'un hatta yabluga ma yakhruju minha qadra 20 dinaran aynan aw 200 dirhamin. Yace wannan dukiyar ba za a fitar da zakka ba sai in ya kai nisabin zinariya ko azurfa. Imam Malik kenan. Amma in aka ce rikaz kuma fa, ai rikaz ba a la'akari da haul, ba la'akari da nisabi da shekara. Ran da aka cire, ran da ka tsince shi, ran da zaka fitar khumusi ka bayar. Fa iza balaga zalika fa fihi zakatu makanahu. In ya kai nisabin zinariya ko azurfa, nan da nan za a fitar da zakka. Wa ma zada ala zalika ukhidha bi hisabi zalika ma dama fil ma'adini nailun. Abin da ya karu kuma sai a kara, in dukiyar ta karu sai a kara, matukan ana samu a ciki. Fa idan qata'a irquhu thumma jaa ba'da zalika nailun. Wannan wajen ya bushe ko ba a samu komai a ciki, to ai babu zakka kenan. Sa'an nan kuma wajen ya sake rayuwa, daga sanda ya rayu kuma sai a koma kamar da ana ba da zakka din. Fa huwa mithlu al-awwal yubtada'u fihi az-zaka kama ibtudi'at fil awwal. Abinda Imamu Malik ya faɗa kenan. Mazhabin Malik, Imamu Malik yana tafiya ne a cikin sassauci, sa'an nan kuma yana fayyace komai, yana bayyana komai. To shi yasa wannan mazhabin Imam Malik ake fassarawa. Shi yasa ba lalle ne kowace matsala muka karanta ita ce abinda ake, a'a, abinda mazhabin Maliki ya faɗa kenan. Wa'ansu mazhabin su ma suna da tashewa. Qala Malikun wal ma'adinu bi manzilati zar'i. Yace ma'adinai kaman amfanin gona ne. Yu'khadhu minhu mithlu ma yu'khadhu min az-zar'i. Za a cire kamar yadda ake cire amfanin gona. Yu'khadhu minhu idza kharaja min al-ma'adini min yawmihi zalika, ranan da za aka samu daga ma'adinin. Wala yuntazaru bihi al-hawlu, sai a cire ba sai an jira shekara ta kewayo ba. Ran da ka girbe amfanin gonanka, wannan amfani sai ka ajiye sun shekara ta kewayo, daga nan nan zaka cire amfanin zakka ka bayar. Alaysa kazalik? Kama yu'khadhu min az-zar'i idza husida al-ushur, 1/10 za a cire. Wala yuntazaru an yahula alaihi al-hawlu, ba a jiran sai shekara ta kewayo. An fahimta? Babu zakatin rikaz, babin da ya zo na bayanin zakkan ar-rikazu. War rikazu difnul jahiliya. Abinda ake ce masa zakka shine abinda maguzawa suka binne lokacin maguzanci jahiliya, ba bankuna ba inda sai ya je haka rami ya zuba dukiyarsa, ko ya mutu ya bari, ko ya manta da inda ke, shikenan matsalan ta tafi, an manta shekara nawa ne. Sai ka zo ka sayi gona ko ka zo kana haka rami, shi ka tsinci wannan dukiyar. To shine ake ce ma arrikaz kenan. Akwai bambanci tsakanin kana haka kana haka zaka gina foundation ko zaka gina, sai ka tsinci wannan dukiyar. Da akwai bambanci tsakanin kuma ka je ka kashe kuɗi ana ta yi nan ba a samu ba, a koma abinci ko nan ba a samu ba, kafin a zo a samu, shi ba a ce mishi rikaz a wajen Imamu Malik. An fahimta? Saboda wannan an sha wahala, an kashe kuɗi, nan ba a samu ba, nan an samu. Rikaz kuwa kana haka rami sai kai tsintuwa, ka tsinci dukiya mai ɗimbin yawa. To shine bayanin shi za a Imamu Malik yake yi. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب وعن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في الركاز الخمس. Yace abinda aka tsinta na rikazi, binne abinda jahiliya suka binne na dukiya, kana tsintan shi daga ran da ka tsintan shi ka cire 1/5 ka bayar, sauran ya zamo mai mallaka ka, shari'a ta mallaka maka. Qala Yahya qala Malik, yace Imam Malik yace al'amru allazi la ikhtilafa fihi indana, al'amarin da yake babu sabani a cikin sa a wajenmu, indana, in Imam Malik yace indana musuwa mutanen Madina, wallazi samitu ahlal ilmi yaquluna, da kuma abinda na ji masu ilimi suna faɗa. Imamu Malik ya ce ahlul ilmi lallai sun isa kenan ko. Innar rikaza, ya ce abinda ake ce ma ar-rikaz, inna ma huwa difnun yujadu min difnil jahiliya, Abinda aka binnan nan abu ne da za a same shi lokacin maguzanci. To ba lokacin maguzanci ba, yanzu da dukiya ta yawa ana sawa bankuna, duniya duk ta zamo ɗaya, duk inda ka je ka ajiye kuɗin ka cikin banki ana kallon ka ne kamar madubi, da gida ko waje. To sai matsalan kuma ta zama fitina, sai aje ana haka, ana binne kuɗi kasa, ana binne kuɗi kasa. To wani zai binne ba wanda ya sani, in ya mutu kuɗin ya salwanta kenan. In ka zo ka sayi gida kana haka abin nan kuma ka santa, shi ma zama rikazi kenan, zai ɗauki hukuncin rikazi. Eh, to aka ce difnul jahiliya. To wannan kuma ai ba maguza ba ne, ba malamai ba, jahilai ba ne. Eh.
Aikin shi ne duk iri ɗaya ne.
Eh eh, sai a neme shi a ce mishi me? Shi ma sai ce kanka ya buga ko? Eh, irin aikin ɗaya ne. Wannan tsintuwa ne na magus jahiliya suka binne. Wannan kuwa da ka sai gidan, ai ka san hannuwa ka sai gidan. Gida ka sai ko dukiyar da ke ƙarƙashin gidan?
Gida har ƙasan gida.
Har kasan gidan? E, kasa ba, har kasan gidan.
Ƙasa ta bakwai.
Har kasan gidan, ba ka ce har abin da ke ƙasar gidan ba. Eh, ba eh. Shi ma in shi ya binne kuɗin zai sayar ma gidan? To shi ma haka ya sayi gidan, bai san kuɗin ba, bai san da zaman kuɗin ba. Da ya sani zai sayar ma? Ba zai sayar ba, sai ya kwashe kuɗin. To shi ma bai san da wannan kuɗin ba. To shi ma ai an san ina ya wa ya sayar mishi. Sai ai ya mutu, a yana da magada. Shi ne ce abin da malamai suka faɗa, in ji Imamu Malik, innar rikaza inna ma huwa difnun yujadu min difnil jahiliya. Binnan nan abu ne da aka same shi cikin abubuwan da aka binne su tun lokacin jahiliya, maguzanci kenan. Malam yutlab bi malin, matukan ba da kuɗi ba, a kashe kuɗi ba, ba a sarrafa kuɗi wajen neman wannan abin ba. An fahimta? Walam yutakallaf fihi nafaqatan, ba a ciyar da dukiya ba kuma a je a kashe kuɗi haka nan babu komai, a je a bincike nan babu komai. A to kana bincike kenan wannan, ko ka je ne kana haka rami she kai mai kai ka tari kai gamo da ka tarra shi ka tsince shi kenan, shine rikazi kenan. Wala Kabiru amalin, ya ce ba yi wata wahala ba, amma har aka kashe kuɗi aka bincika, to bai zama rikazi ba kenan. Wala ma'una, ba a kashe kuɗi ba a sanadiyar samun wannan. Fa amma ma tuliba bi malin wa tukullifa fihi Kabiru amalin fa usiba marratan wa ukhti'a marratan fa laysa bi rikazi. An fahimta abin da Imam Malik ya faɗa kenan, mun faɗe shi, mun fassara kafin mu karanta. Babu ma la zakata fihi min al-huli wat-tibri wal-ambar. Malikiya, Imam Malik ya ce waɗannan abubuwa babu zakka a cikinsu. Wajen mazhabin Imam Malik, gwalagwalan da mata ke ado, sarkan wuya da warwaro da zobe da yan kunne da mai wacce ta ake ado da su, ya ce babu zakka a ciki. Malikiya kenan, da Hanabila da Shafi'iyya. Imamu Abu Hanifa kadai shi ya ce akwai zakka a ciki. An fahimta? To sai suka malikiya suka ce ai wannan miskiniya baiwar Allah tana sawa ne don ta yi mijinta kwalliya da shi. In aka ce kuma za a ta cire zakka, bana an auna aka cire zakka, badi aka auna aka cire zakka, raguwa yake ko karuwa yake? Raguwa yake. To shikenan, ai an zo an ce ta daina kwalliya, ta daina ado kenan. Ke suka ce waɗanda ake amfani da su babu zakka a ciki. An fahimta? To malamai sai suka ce eh, a lokacin da ake wannan maganar za a iya fadar haka. To amma yanzu akwai matar da suke da kuɗi, tana da kayan gwalagwalai na ado za su kai miliyan 30, miliyan 50. Menene hukuncinsu? Ya zama mai kenan, ya zama dukiya mai yawa. An fahimta? To sai malamai suka kari juna ilimi gida uku. Wayanda suka ce ba zakka suka ce tunda na kwalli na ado ne babu zakka, zakatul huli kenan. Ma la zakata fihi min al-huli wat tibri wal ambar. Sai malamai suka kari juna ilimi gida uku.
Wanda suka ce babu, Malikiya, tsantsan Malikiya suka ce babu. Wanda suka ce akwai, suka ce akwai. To sai wasu malamai suka yi azanci, suka yi bincike, suka yi ijtihadi, shine suka ce wannan dukiya ba za a ce ba zakka a ciki ba, kuma wannan dukiya ado, ma'ana gwalagwalai ne na ado, ba za a kauce ma mazhabin Imam Malik ba. To ya za a yi? Sai a ce sai a kalli wannan gwalagwalan da take da su. Akwai waɗanda suke aje, duk sa'an da za ta fita za ta ɗauke su ta saka, duk sa'an da za ta je buki za ta ɗauke su ta saka. Akwai wanda kuma suna aje ne sai ta shekara ma bata taba su ba. Sai suka ce wannan ya zamo dukiya kenan, ya zamo kadara kenan. Wanda take amfani da shi ba zakka, wanda ta ajiye shi zama kadara akwai zakka. Ijtihadin malamai kenan. An fahimta? To za mu ji abin da Imamu Malik ya faɗa insha Allah. قال حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كانت تلي بنات أخيها يتامى في حجرها. نانا عائشة tana riƙe da ‘'yan uwan ‘'ya'yan ɗan uwanta, ƙaninta ko wanta. Lahunna huli, suna da gwalagwalai. Fala tukhriju min hulihinna zaka. Wayannan ‘'ya'yan kannin ‘'ya'yan wanta ne, ita ke kula da su, kuma suna mallakar gwalagwalai na ado, ba ta fitar da zakka a ciki. An fahimta? Ita kuma Nana Aisha ita ce ta rawaito hadisin da aka ce wata manzo Allah ya tarar da ya ce me wannan, ta ce gwalagwalai ne nake ado, ya ce kina fitar da zakkan su? Aka ce a'a, za ki ji daɗi ranar lahira a mai da shi kaza kaza kaza. To shine suka ce in mutum ya rawaito, in malami ya rawaito riwaya kuma fatawarsa ta saba da riwayar, da wanne ne za a yi aiki? Sai suka ce al-ibratu bima rawa la bima ra'a. Idza rawa hadisan wa ra'a ra'ayan fal ibratu bima rawa aw bima ra'a? Bima rawa la bima ra'a. Mafhum? To shi suka ce amma Nana Aisha tabbas tana da sane da cewa wannan hukuncin mansuhi ne, in ba haka ba ba za ta iya yin ƙarfin hali ga abin da ta ji manzon Allah ya faɗa kuma ta ki aiwatarwa ba.
Gaskiya ne.
An fahimta? Eh. A'a, wannan matsalan ai bata shigo nan ba tukunna. Wannan cikin zakka ko cikin gado kuma kenan. Wannan ana magana miras ne, wannan ana magana ne kan zakka, abin da ake cire zakka a ciki na zinariya, gwalagwalai. Sai aka kafa hujja da Nana Aisha da darajanta da girmanta da menene da iliminta da komai da komai. Akwai 'ya'ya hannunta, 'ya'yan ɗan uwanta kuma suna da gwalagwalai. Inda ya waje ba a fitar, za ta fitar. Dan 'ya'yan da suke mallakar dukiya, dukiya akwai zakka a kai. Ta ce in aka bar dukiyar nan ajiye ana cire zakka, dukiyar kafin marayu masu tashi dukiyar za ta kare. Sai ta nemi 'yan kasuwa ta ba su, ku ta yi mana, ku sarrafa, ku ta jujjuya mana wannan kuɗin yana karuwa, ana fitar da zakka a ciki kafin marayu su tashi. Ita ta yi wannan abin. To shi yasa aka ce waɗannan 'ya'yan da suke mallakan gwalagwalai ba ta cire musu zakka ba. A mazhabinta ba a cire zakka a cikin gwalagwalan ado. Mas'ala ce mai matukan hatsari, yana da wuya, tana da wuya kafin duk abin da ya danganci kuɗi da dukiya. Malami ba maliki ko wanda yake ya ɗauki mazhabin malikiya, matan shi da 'ya'yansa suna da gwalagwalai, zai musu fatawa babu zakka a ciki. In wata ta zo ta ce ai malam mun ji an ce akwai zakka, mu ga gwalagwalai na a auna a cire zakkan, sai yaya? In ta ce ga zakkan ga shi 500,000 mun auna ya kai 500,000 ga shi, sai yaya? Zai karɓa ya sa a jihu. Amma mazhabin shi ba a cirewa. An fahimta? Duk matsala ta danganci kuɗi sai ƙarfin imani. قال وحدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يحلي بناته وجواريه الذهب. عبد الله بن عمر yana da ‘ya'ya da abin nan ɗinsa, bayansa mata, ‘ya'ya mata, yana sa musu gwalagwalai. Thumma la yukhriju min huliyihin zakka, sa'an nan baya fitar da zakka a cikin gwalagwalan adonsu. Kaga na Aisha kenan ko?
Kaga Abdullahi dan Umar kenan ya sai ma ƴaƴansa abin nan gwalagwalai ko? Shi yasa kai ma ƴaƴanka da matanka da matanka inda hali shi ka sai musu kenan, ba za a ƙyale su haka ba inda hali. An fahimta? Qala Yahya qala Malikun, ya ce man kana indahu tibrun, at-tibru shine zinariyan da ba a buga ya zama kuɗi ba, ɗanyen zinariyan kenan ko ya karyayyunsu ko wanda yake an ɗebo su ba a buga shi ya zama kuɗi ba, an kawo su ɗanyensu, shine ake ce ma attibru, shi ma zinariya ne. Aw huliyu min zahabin aw fidda, ko kayan ado na mata, zinariya ko azurfa, gwalagwalai, ma'ana sarkan wuya da warwaro da zobe da 'yan kunne waɗanda ake ado da su. La yuntafa'u bihi li lubsin fa inna alaihi fihi zakatu fi kulli amin. Imam Malik ya ce waɗannan gwalagwalan da aka ajiye su ba da niyyan a rinka yin kwalliya da ado da su ba, an ajiye su ne kawai suna ajiye, ya ce za a ba da zakkansu. Yuzanu fa yukhadhu ruba ushri, sai a auna a cire abin da yake hakkin zakka a ciki. Illa an yankusa min wazn 20 dinaran aynan aw 200 dirhami, sai dai in an auna ya ga an ga bai cika nisabi ba, ba za a cire ba, amma matuƙar ya kai nisabi ko zinariya ko azurfa za a cire. Fa inna kasa min zalika fa laysa fihi zakatun, wa inna ma takunu fihi zakatu idza kana inna ma yumsikuhu li ghairi lubsi. Imamu Malik ne ce abin da yasa aka ce gwalagwalan za a fitar da zakka, ai ajewa aka yi ba don ado da kwalliya da su ba, ajewa kawai aka ya duk gwalagwalai da dukiyar da aka aje ba amfani da shi ya zama me? Ya zama kadara, ya zama dukiya, ya zama to shi za a fitar da zakka. Fa amma tibru wal huliy al maksur, ya ce amma gwalagwalan da suka kakkare suka tsintsinke da attibru din, allazi yuridu ahluhu islahahu wa lubsuhu, waɗannan da aka ajiye su ana jiran a gyara su don a rinka sakawa ana ado da su, fa inna ma huwa bi manzilati mata'i allazi yakunu inda ahlihi, ai su matsayin su kaman alato ne da ke gidanka, ba zakka a cikin su, fa laysa ala ahlihi fihi zakatun, babu zakka. Saboda me? Saboda gwalagwalai ne amma tsinkaku ko karyayyu, ana shirin ana jiran a gyara su a rinka sakawa, tunda aini akwai niyyar za a rinka amfani da su, ya ce ba zakka a ciki. Amma da aje suke da niyyar a aje su kadara ko dukiya, to Imam Malik ya ce za a fitar da zakka a ciki. An fahimci mazhabin Imam Malik sosai ko? Kar a je a rikita mishi mas'ala ko? Qala Malikun, Imam Malik ya ce laysa fil lu'lu'i, ya ce lu'lu'i wala fil misk wala al-ambar az-zakatun. Lu'lu'i da almisk da al'ambar. Ambar wani nau'i ne na turare, wani nau'i ne na turare. Aka ce al'ambar wani abu ne da kifi ke ci a cikin ruwa. In kifin ya mutu ya fito ganga aka ɗauke shi sai a tsaga baki a cire shi, wani abu ne mai tsada. Wani suka ce kuma al'ambar wani tsiro ne da ke fitowa bakin ruwa ko cikin ruwa mai tsada. To Imam Malik ya ce duk waɗannan babu zakka a cikinsu. Zinariya da azurfa su ne ake fitar da zakkansu, amma tsakiya duk tsadan dutse ko menene, lu'ulu'i baya da tsada, baya da daraja, aka ce babu zakka a ciki, don aka ce az-zahab wal fidda. Mazhabin Imam Malik kenan, an fahimta? Babu zakati amwalil yatama wat tijara lahum fiha. Babin da ya zo zakkan dukiyar marayu, akwai marayu a hannunka, an mutu amar musu dukiya, kai ke kula da su, ga dukiyarsu kuma, to yaya za a yi ba da zakkan dukiyar da kasuwanci da jujjuya kuɗin dukiyar, ya halatta ko bai halatta ba? Shine abin da Imam Malik zai bayyana mana yanzu insha Allah. Qala haddathani Yahya an Malik annahu balaghahu anna Umar Ibn al-Khattab qala, anna Umar Ibn al-Khattab qala ittajiru fi amwal al-yatama.
Ya ce Sayyidina Umar ya ce, ko ne wai? Ya ce Sayyidina Umar ya ce ittajiru fi amwalil yatama la ta'kulu hazzakatu. Sayyidina Umar ya ce ayi kasuwanci a jujjuya dukiyar marayu saboda kada zakka ta canye dukiyar. Ina ma'ana haka? In ka akwai marayu a hannunka suna da dukiya, sai ka ajiye dukiyar, kuɗin dukiyar ba a amfani da su, ba a sarrafa su, ba a kasuwanci da su, kowace shekara za a fitar musu zakka. In an cire zakkan bana, ba dai aka cire, ai kuɗin zai zo ya kare. Marayu sai su girma su tashi, ina dukiyarsu? A ce zakka ta ci ta canye. Dai ba za su fahimci wannan ba. An fahimta? قال وحدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه أنه قال كانت عائشة تليني وأخلي يتيمين في حجرها. Yace Nana Aisha ta kasance ita ke riƙe da mu, tana kulawa da mu, ni da wayansu. Juya dukiyar marayu ana kasuwanci da su masu. Idza kana alwaliyu ma'zunan, sai ce to in waliyin da ke tafiyar da al'amarinsu an ba shi izini kuma amintacce ne, adili ne, fala ara alaihi zamanan, in wata hasara ta sauka kan dukiyar ba za a kama shi sai ya biya ba. Saboda me? Saboda an tabbatar da yana da amana kuma an ba shi izini ne, da izini yayi wannan. An fahimta? Babu zakatil miras, babin da ya zo na zakkan gado. Wanda ya mutu ya bar dukiya, akwai gado a kan shi bai cire ba, da waɗanda suka gaji dukiyar, kana ana raba dukiyar wanda ya rasu, aka ba magadansa wannan da kaza, wannan ya samu kaza, wannan ya samu kaza. Yaya, meye hukuncin zakka a ciki? Shine abin da Imam Malik zai bayyana mana kenan ko? Eh, insha Allah. Qala haddathani Yahya an Malik annahu qala, ya ce inna ar-rajula idha halaka wa lam yu'addi zakata malihi. Imam Malik ya ce in mutun ya mutu ana bin shi bashin zakka bai bayar ba, inni ara an yi ukhadha zalika min thuluth malihi. Yace ina ganin wannan zakkan sai a cire a cikin thuluthin dukiyarsa, sauran thuluthaini ya zamo na magada. Wala yujawiz biha ath-thuluth, kada a tsallake, wala yujawazu biha ath-thuluth, kada a tsallake sulusi a cikin zakkan. To in zakkar tana da yawa za ta ci sama da sulusi fa, ya ce kada a cige sulusi, daidai da sulusi za a tsaya, sauran sai a bar ma magada. Wato badda alal wasaya, ya ce ana gabatar da wannan zakkan da bai bayar ba akan wasiya da ya bari. Yana da iko yayi wasiya da 1/3, sulusi kenan ko, yana da wannan iko. To wannan wasiyan sai an gabatar da zakkan, sa'an nan a dawo kan wasiyan inda sauran dukiya. An fahimta? Wa araha bi manzilati daini alaihi. Imam Malik ya ce ina ganin wannan zakkan da bai fitar ba ai a matsayin bashi ne a kansa. In ana bin mutum, in mutum ya mutu ana bin shi bashi, sai an biya bashi tukun a zo wasiya, sa'an nan a zo raba gado. Falizalika ra'aitu an tubadda alal wasaya. Yace abin Imam Malik ya ce abin da yasa nake ganin a fi a gabatar da wannan zakkan kan wasiya kenan, saboda zakkan a matsayin bashi take a kan shi. Qala Malikun, Imam Malik ya ce wa zalika idza awsa biha al mayyit, in mamaci yayi wasiya. Qala fa in lam yusi, abin da ya fada in yayi wasiya kenan, fa in lam yusi bi zalika al mayyit fa fa'ala zalika ahluhu fa zalika hasan. Yace in wanda ya mutu bai wasiya ce ko ga akwai zakka kaina, na mutu ku biyar da zakka ba, shine aka ce ga yadda za a yi, inda Malik ya faɗa. Yace in bai bar wasiya cewa akwai bashin zakka akan shi ba, in dangin shi magadan suka yi, ya ce sun kyautata. Wa in lam yafalu zalika ahluhu wa lam yalzamhum zalika. In kuma magada suka ce a'a mu ba ruwan mu, bai ce muna akwai zakka ciki ba, Aka ce ba za a tilasta musu sai sun fitar da zakka ba a ciki. An fahimta? Sai su karɓi zakkansu, sai su wanda ya tara dukiyar shi ma bai gina masallaci ba, wanda suka gada za su je su gina mishi islamiyya, sai Allah ya kai lada a gare shi. Yana tare da dukiyar shekara 100, ai ya gina masallaci, ya gina islamiyya. Eh, to su ma da suka zo suka gaji dukiyar, kowa zai je ne fara sayan motoci, ya je fara jin daɗi. Sai kaga zuciyarsu duk ta juya, ba za ta zo wajen bara mu je mu yi abin da Alhaji zai ta samun lada ba, sadakatun jariya. To me ya hana shi yayi sadakatun jariya a lokacin da yake nan? A lokacin da yake nan shine lokacin ne kuɗin ke da yawa. Misali, mutum da yana mallakan biliyan 1, ba kuɗi mai yawa ba ne ba, yana da 'ya'ya nawa? 60 ko 50. In ya mutu, biliyan 1 ɗin ne ya zama biliyan 1 kenan ko ya zama nawa? Za a raba ma magada, kowa zai samu kaɗan ne. A lokacin da yake mallakan kuɗin shine kuɗin ke da yawa, don shi kaɗai ke mallakan kuɗin. Amma da ya mutu, za a raba ma mutane 50 ko 30 ko 20, kowa zai ɗauki rabon shi. To dukiyar ta zama bata zama biliyan 1 ba kenan fa hannun mutum ɗaya ba. An fahimta? Eh. Qala Malikun, Imamu Malik ya ce, was sunnatu indana allati la ikhtilafa fiha. Yace sunna da take a wajenmu mu Imamu Malik, mutanen Madina, wacce babu saɓani a cikinta, annahu la yajibu ala warithin zakatun fi malin warithahu fi dainin wala ardin wala darin wala abdin wala walidatin hatta yahula alaihi alhawl. Yace duk wanda aka zo aka raba gado aka bashi kuɗi, aka bashi gida, aka bashi bai ko menene, daga yau da ya mallaki dukiyar shine za a fara lissafi, shi shekara ta kewa zai fitar da zakka. Ba da zarar an raba zakkan yau an ba su sai a ce kowa zakka ta kama shi ba. A'a, ana raba gadon ana ba su, to yau kowa ya mallaki nisabi kenan, shi a fara lissafi yau. To in dukiyar gadon ya shekara 3, 4, 5 ba a raba ba fa, kowa kuma ya san yana da haƙƙi a kai, sai bayan shekara 5 ko 3 ko 2 aka zo aka raba musu, ya za a yi? Daga zaran an raba zakka za ta wajaba a kansu ko sai shekara ta kewayo? Sai shekara ta kewayo. Wala walidati hatta huna ala samadi min sai shekara ta kewayo akan dukiyar da ka sayar gidan ka samu, ko karɓi haya ko ka ci gado, sai shekara ta kewayo sa'an nan ka fitar da zakka. Au iqtada al-hawlu min yawmi ba'ahu wa qabdahu. Ran da ka sayar ka kama dukiyar shine za ka yi lissafi, in shekara ta kewayo shine zakka ta kama su. Amma me yasa ba su raba zakkan ba? Sai ka tambaye su me yasa ba su raba zakkan ba. Wannan ai ba matsala ce ta makaranta ba, ko matsala ce ta masu zakkan. Me ya hana su raba zakka? Ma hakkin su ne. In suka ce a bar shi shekara 5 tukun a raba, waye sai ce a'a? In suka ce yau Alhaji ya mutu, an je an binne shi, ana dawa daga yamma suka ce muna son a raba muna gadon mu, sun yi laifi? Ba su yi laifi ba. Eh? Ban ji ba? Ai shi muka karanta har ya mutu, kafin ya mutu sai ya ce musu akwai zakka a kaina, ku cire. To shine sai aka ce in yayi wasiya, in sun cire uhun, ba su cire ba uhu. Saboda me yasa shi bai cire ba? Saboda ana gudun cewa wani zai zo baya son ƴaƴansa su ci gado, sai ce akwai zakka kai na, shi araba dukiyar su ba mutane. Shi yasa Imam Malik yake kare waɗannan matsaloli, komai ya fito lafiya lafiya, la darara wala dirara, ba zalunci. Wa qala Malik as-sunnatu indana, ya ce sunna a wajenmu. Imam Malik ya ce was sunnatu indana, as-sunna indana. Imam Malik ashe sunna yake bi. To ya za a bar sunna ce shi mazhabin shi? Ashe mazhabin shi ne mazhabin menene mazhabin Imam Malik? Sunna. Gashi ya faɗa. Gashi as-sunnatu indana was-sunnatu indana. Annahu la tajibu ala warithin fi malin warithahu az-zaka. Yace ai In mutum ya gaji dukiya, zakka bata wajaba a kansa ba nan da nan da ya gaji dukiyar shi shekara ta kewayo, hatta ya hula alayhi alhaul. Babu zakatid daini, babin da ya zo na zakkan bashi, zakkan bashi, zakat, az-zakatu fi daini, zakka a cikin bashi. To ina ma'anan zakka a cikin bashi? Bashi ɗin nan kai da zaka ba da zakka kai ake bi bashi, ko a'a kai da zaka fitar da zakka kai ke bin bashi? To duk ayi bayanin su, shine zai bayani insha Allah. Eh. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن السائب ابن يزيد أن عثمان ابن عفان كان يقول هذا شهر زكاتكم. عثمان بن عفان ya ce to wannan shine watan fitar da zakkan ku fa. Faman kana alaihi daynun falyu'addi daynahu hatta tahassula amwalukum fatu'adduna minhu zakata. Yace to wannan watan fitar da zakkan ku kenan, kowa ya biya ba su sukan da ke kan shi saboda a samu a fitar da zakka. Akwai adalci kuma sama da haka? Wannan watan kuke fitar da zakka, haka Usman mun Affan yake fada. Wannan watan kuke fitar da zakka, to ba su sukan da ake bin ku kuje ku bibbiya, kowa ya biya bashin da ke kansa. Abin da ya saura sai me? Sai a fitar da zakka a ciki. In bashi ya ci dukiyar, dukiyar ta dawo kasa da nisabi, za a cire zakka? Ba za a cire zakka ba. Babu adalci sama da shari'ar musulunci. La darara wala dirara. Eh. قال وحدثني عن مالك عن أيوب ابن أبي تميمة السختياني أن عمر بن عبد العزيز كتب في مال قبضه بعض الولاة ظلما. عمر بن عبد العزيز شيني يربط magwamnonin shi dukiyoyi da kuka ƙwace a zalunci, kuka zalunci mutane kuka tara su, ya amur bi raddihi ila ahlihi wa yu'khadhu zakatuhu lima mada min as-sinin. Yace a duk dukiyar da aka yi aka ƙwace ma mutane zalunci, a mai da kowa dukiyarsa, a mai da ma kowa dukiyarsa, sa'an nan a karɓi zakkan shekarun da aka riƙe dukiyar tana wajen ku. Haka ya rubuta farko. Ƙarshe kuma sai ya ce me? Thumma Aqaba ba'da zalika bi kitabin. Sannan sai sake tunani, sai sake rubuta wata wasiƙa, ya ce an la yukhadha minhu illa zakatun wahidatun fa innahu kana dimaran. Zai ce duk wani azzalimin shugaba ko sarki ko gwamna ko malami ko wane ne da wane ne, dukiyar da ku ƙwace na talakawa ka danne, a mayar da ma kowa dukiyarsa. Shekaru nawa dukiyar ke hannunku, sai a fitar da zakkan ciki shekara 5, 10, 20 ne sha cire zakka. Daga baya kuma sai ce a'a, zakkan shekara ɗaya kaɗai za a cire, a mai da ma kowa dukiyarsa. Zakkan shekara ɗaya kaɗai za a cire. An fahimta me yasa? Yace fa innahu kana dimaran, ai dukiyan suna ɓoye ne, suna ajiye ne, ba a cire su aka yi, ana ajiye ki a ɓoye suke, ba su sani ba ba dukiyar za ta dawo hannunsu ko ba za ta dawo ba. Yanzu za ta dawo sai su fitar da zakkan shekara ɗaya. An fahimta? Adalci kenan. Saboda lokacin dukiyar tana dimaran, ai ga'iban, sun san nasu ne aka ƙwace, dukiyarsu ce aka ƙwace, aka nuna musu ƙarfi da zalunci. Ta dukiyar ta fita hannunsu kenan, za ta dawo? Akwai tabbas? Ba tabbas. To shi yasa ba za a yi musu lissafi shekara 5 a cire zakkan ba. A'a, yau an dawo muku da hakkinku, to ku ba da zakkan shekara ɗaya. Akwai adalci saboda haka? Eh? To ashe da shugaban kasa ne, da gwamna ne, da sarki ne, ai duk ana aikawa ne, duk gwamnoninka, duk hakimanka, duk dagatanka, duk daraktocinka, kana hana su zalunci ne. Umar bin Abdulaziz abin da ya rubuta kenan, fi malin qabadahu ba'd alwulati zulman, zalunci. Me yasa suke gudun zalunci? Saboda babu wanda ya taba yin zalunci fa ya sha ko ya ci nasara abadan. Allah ce ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Ni da na halicci bayina na haramta maka yana zalunci, ba zan zalunce su ba, kuma na haramta muku zalunci, fala tazalamu, kada ku zalunci juna.
Allah na tare da azzalimi har a dawo masa da hakkinsa. Shi yasa wanda aka zalunta har a dawo masa da hakkinsa. Duk wanda ya zalunci, aka ce har ranar lahira dabbobi za a kawo su, dabban da ke da kaho da ta bugi dabban da ba ta da kaho, sai an zo an yi sakayya tsakaninsu, sannan a ce kunu turaban. Wannan matsalan ba za ta taba tafiya ba. Shi yasa jin daɗin mulki ana zalunci, wallahi kuna mutum na halakar da kanshi ne. Ba wanda ya taba zalunci ya tsira a wajen Allah. Kuma duk wanda ka zalunta, ka tabbatar da kayi mishi gata wajen Allah. Allah na tare da wanda aka zalunta ne har sai hakkinsa ya dawo hannunsa. To shi ne sababin da kai sa kaga duk rayuwar takin tafiya taki mikewa. Kana son mulki ka samu, ba kwanciyar hankali. Kana son dukiya ka samu, ba kwanciyar hankali. Saboda me? Zalunci kai. Kuma Allah bai yarda da zalunci ba har abada, ko da kwatankwacin jan kiyashi ne. Dalili, dabbobi mukallafi ne, akwai takalifanci a kansu? Aka ce ranar lahira za a kawo dabba da ke da kaho da ta bugi dabban da ba ta da kaho. Za ta iya ramawa? Za ta iya ramawa? To sai a zo a ce to yau ke ma ga kaho, ke ma ki rama. Sai an yi wannan sakayya baki ɗaya, sai a ce kunu turaban. Lokacin ne azzalimi zai ce ya laitani kuntu turaba. Wallahi ba abin isa ba ne ko abin jin daɗi ba ne. Har abada kwanciyar hankali dai ba za su taba samu ba har abada, ko an tara dukiyar ko an tara menene da menene. Abin da ake so ka yi adalci, sai kaga Allah ya sama kwanciyar hankali tun daga duniyarka har kabarinka har ranar lahira. Sai ka yi karfin hali, ka rabu da dukiyar mutane, kada ka zalunce su. Don ka zama gwamna ko sarki ko shugaban kasa ko malamin tsoro ko zaure ko masallaci ko menene, ba ka da ikon ka zalunci kowa. Ba ka da ikon da za ka zalunci kowa. Daidai da hutubar juma'a, mutane sun zo sun zauna kana musu hutuba, ka ɗauki lokacin da ya wuce yadda ya kamata a yi, ka zalunce su, ba ka yi musu adalci ba. Wannan ba shi da lafiya, wannan yanzu mutane mai ciwon sukari kowane awa ɗaya yana, kowane minti nawa yana so ya je ya fitsari, wannan yana so ya je kasuwa, wannan yana so ya kaza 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 kaza, ka tara su ka ɓata musu lokaci, ba ka yi adalci ba, ba ka yi musu adalci. An fahimta? To sai an yi adalci tukun ake samun zaman lafiya. To shine zaka gani ana gani kana mallakar naira 5,000 ko 10,000 da kyar, ko ya ce ai miliyan 100 ne da shi, ai yana mallakan kaza, ai yana mallakan kaza, ai yana mallakan kaza. A'a, har ka saka zalunci a cikin rayuwarka, ka fitar da jin daɗi da kwanciyar hankali a cikin rayuwarka. Kana shigar da zalunci a cikin rayuwarka, ka fitar da jin daɗi da kwanciyar hankali a cikin rayuwarka da kanka, kuma bukatarka ba za ta taba biya ba har abada. Kalle suka gani suna samun kwanciyar hankali? Ba za su saba samun kwanciyar hankali ba har abada. Saboda me? Allah shi ke ba da kwanciyar hankali, shi ke sa kwanciyar hankali, shi ke zaluncin nan. Kuma aka ce zalunci, kada ka taka naka zalunci kana hangi, kana hango na shugabanni da sarakuna da gwamnoni ne. A'a, kai kanka zaka fara zaluncin da kake a gida. Ba yadda za a yi ka zalunce ta ko ka zalunce su, Allah kuma ya hore maka su ka ji daɗin su. Ga ta nan dai mace ce, duk abin jin daɗi yana tare da ita, haka Allah ya kaddara. Duk namiji ba shi da yadda zai rayu a ji daɗi sai jikin mace, ba haka bane ba? Litaskunu ilaiha. A ba shi ka daga muryarka ba, ba haka Allah ce ba sai ka daga muryarka ba, dukkan su sun sani, sai dai in ayi ƙarya ko an boye. Haka aka ce litaskunu ilaiha, ba haka bane ba? To amma sai ka yi adalci, sai Allah ya hore maka ita, ka ji daɗin rayuwa da ita. Baki ɗaya da ɗaya ɗaya wa ɗaya ɗaya, kowa yana zuwa yana faɗa. Wallahi malam, da na kama hanyar gida sai raina ya ɓaci. Amma tun da muka ji aka shiga cikin tarbiyya, tun daga Abu Dawud da aka shiga kaza har aka zo Muwatta, wancan sati ana tashi karatu na ce wallahi yau da kaji zan je gida sai na kwantar mata da hankali. Ya ce kullum kafin ya shiga gida sai ran shi ya ɓace. Ya ce yanzu sai su zauna har 11 suna hira, suna shewa, suna tafi. Ashe da shi bai san haka rayuwar take ba. Haka bane ba? Ba yadda za a yi Allah ya hore maka ita ka ji daɗinta ka more ta yadda kake so, sai ka yi mata adalci.
In ba ka yi mata adalci wallahi ba za ka iya ba. Duk abin da ka sani sai Allah ya hore maka. Allah ya hore maka rakumi, ka ɗaga ka ci, ka ɗaga shi ka kwantar da shi rakumi, sauro ɗaya hana ka bacci, ba horewa bace daga Allah ba? In Allah bai hore maka ba ya za ka yi? Sauro ɗaya zai hana ka bacci har gari ya ka daddaki jikinka duka, ka bugi bango hannunka ya ciwo saboda sauro guda ɗaya. Allah bai hore maka wannan ba. An fahimta? Shi yasa babu wani shugaba da zai ji daɗi sai ya yi ma al'ummarsa adalci. Babu wanda zai yi adalci sai ya koyi adalci daga shari'ar musulunci. Duk abin da ake cewa ai justice kaza, freedom and justice kaza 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 kaza, a'a, tsari ne mutane suka kirkiro ma kansu. Ba yadda za a yi Allah ya halicci halittarsa, kai ka zo ka kafa musu doka kuma dokar ta tafi, ba zai taba yiwuwa ba, saboda kai ajizi ne, Allah kuma ala kulli shay'in qadir. Lokacin da zaka zo ka shirya tsari ɗin nan, akwai abubuwan da baka san su ba, baka san gaibi ba, baka san abin da zai zo ya faru ba. So da yawa suna kirkiro abubuwa ana jin daɗi, kwana biyu kuma su zo su ce a a ba za a yi amfani da shi ba. Misali, shekarun baya kamfani da suka kirkiro DDT, maganin kwari, lokacin ai an ci gaba. Daga baya aka zo aka yi tunani wannan maganin in zai kashe kwari kuma yana cutarwa, dan adam na cutuwa da kansu, kuma suka zo suka ce haramun ne a yi amfani da shi, wanda ya amfani da shi za a kama shi. Su da suka kirkiro suka ce kuma sun haramta. Saboda me? Saboda duk abin da dan adam zai yi sai dai a tafakkur ko ta'akkul, amma tadabbur yana da wahala. A tadabbur yana da wahala. An san ma'anar tadabbur da ta'akkul? Bambanci shine lokacin da aka zo za a yi washing hand base, cikin ban daki ko kicin, wurin wanke hannu ɗin nan, ba haka aka yi, an yi ne aka yi rami da ruwa zai ta sauka, ai ruwa ne ke sauka. Abin da aka yi kenan, ka wanke fuskar ka ruwa ya sauka, ba haka ba ne, ka wanke hannunka ruwa ya sauka. Sai aka manta cewa kuskure baki da kake yi ɗin nan akwai ragowar shinkafa, akwai ragowar nama, akwai ragowar datti, in suna zuwa suna damfarewa sai su yi me? Sai su toshe. To tafakkuri kenan, ba ai tadabburi ba. Da aka zo aka ga ashe wayannan abubuwan duk da cewa mun rera da su maiko da sauran ragowar shinkafa abinci a hakori, sauran ragowar nama, ashe in sun je taruwa suke yi, sai su zo su hana abin da muke son a yi din. To ya za a yi? To lokacin aka zo aka yi tadabburi, sai aka ce to dabara za a yi, sai a yi inda za a kwance duk ya wuce, a wanke a sake ɗaurewa. To shi ne bambanci tsakanin tafakkuri da tadabburi. An fahimta? To zakatun fiddaini kenan ko? To sai a kwana kan zakatun fiddaini ko? Eh? Ba komai. Alama ake sawa. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.